Gwagwarmaya da ɗawainiyar da take gaba tana buƙatar wanda ya sani ya ƙware, kuma wanda ya gwada cewa zai riƙe amana. Duk waɗannan Madaki ya tabbata da cewa yana da su. Saboda haka ba komai da za mu ce wa mutane da kuma musamman mai martaba sarki, sai dai mu ce mun gode, mun gode, mun gode.
Allah za a gama lafiya, kakan Bilal.
Zan ɗauki wannan dama tun da an samu taruwar jama'a. Na farko, a ba mutane haƙuri bisa yanayi da ƙasa take ciki ko kuma duka duniya take ciki. Allah shi ya fi sani akan komai na al'amarin duniya. Amma alal haƙiƙa wannan matsi da ake ciki ba abun da za mu ƙara sai addu'a. Ba wanda ya yi hasashen irin wannan yanayi zai shigo gare mu. Amma al'umma sun yi haƙuri, sun yi juriya. Saboda haka muna daɗa ba da haƙuri, a ƙara juriya, a kuma sa himma. Kowa sai ya yi abin da ya kamata. Gwamnati tana shirye ta ba da irin gudunmawa da ya kamata domin al'umma ta ci gaba, kuma a samu a fita daga cikin wannan ƙangi. Alkawari ne na Allah cewa komai ya yi zafi, Allah da sauƙinsa zai zo. Saboda haka muna fata Allah kawo mana sauƙi, Allah kuma ya ƙara mana haƙuri. Na biyu, zan ƙara roƙo cewa kamar shi Madaki a nan da kuma sauran shugabanni, to a daɗa sa ido akan mutane kuma a kyautata wa mutane, sannan kuma al'umma kuma su ba da haɗin kai. Tafiyar gwamnati da al'umma duka yana haɗe kamar tirela ne da kuma bodi. Tirela ton 3 ne ko ton 4 nauyinsa, amma bodin ko zai ɗauki ton 40 ko 50 ko fiye ko 70 ma. Amma fa sai an ba da haɗin kai, sai kowa ya nufi guri guda, shi ne za a ja a gudu tare a tsira tare. Saboda haka muna ba da haƙuri kuma muna neman a ƙara juriya, sannan kuma a ba da haɗin kai domin gwamnati ta saukar da aikin da yake gabanta a cikin zaman lafiya. A daina tsangwama, a daina tsokana, a daina reniya, mu karrama juna, mu mutunta juna, mu kyautata wa juna, domin Allah ya muhallin mu ɗaya, kuma haƙuri ya wajaba a kanmu, domin sai an zanna lafiya an yi haƙuri shine za a samu ci gaba, shine za a iya ibada, shine kuma za a iya fuskantar matsaloli na rayuwa da muke ciki. Zan ɗauki wannan dama bayan godiya ga shi shugaban wannan taro. Na san hidindimunsa da yawa kala-kala a ko'ina, amma ya tuna gida, an ce tuna baya shine roƙo. Aka faɗo kan wannan gaba kuma ya bar abin da yake gabaki ɗaya ya zo. Kafin ma ya zo nan, na ji labari ya je har Daɗin Kowa ya duba wajen gandun masana'antu da ake yi, domin shi mai masana'antu ne kala-kala, kuma yana ƙoƙari bisa yadda za a inganta kuma a ciyar gaba da tattalin arzikinmu. To muna roƙonsa da ya matso gida. Na san dalilinsa na lura da har ganin cewa babu wuta. To, rashin wutan nan damuwa ne ba kaɗan ba. Ran da muka je da minista da ya gabata na albarkatun ruwa muka ƙaddamar da wannan wajen wuta na Daɗin Kowa a dam. Sarki ya ce to daga gobe muna fata mu ga wuta ta isa Kaltungo, ta wuce Mamman, ta tafi Yola ba tare da
Allah ya ma
Ana cikin wannan damuwa.
Dole a bi ki, kai ne babba.
Wannan ya biyo bayan wasu matsaloli kuma da kurakurai da aka yi. Amma Allah ya sani, idan fa ba a tsaya da gaske ba, Allah ya albarkaci wannan ƙasa. Akwai coal, akwai uranium bayan dam, yanzu ga mai a Kolmani, ga kuma sauran abubuwan makamashi. Saboda haka ba wani hujja ko hanzari a gare mu mu kasa wadatar da al'umma in dai muka tsaya da gaske, al'umma kuma suka ba da haɗin kai. Saboda haka a yanzu bisa tsari na tunani, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya tafi, wanda ya gabaci Tinubu, ya sa hannu a doka na cewa kowace jiha za ta iya ainihin generating wuta, wato za ta iya nemo ta gina wutar, ta gina wajen ba da wutar, ta kuma ja layukan wuta ta kai, sannan kuma ta bayar wa al'umma, ma'ana daga generation zuwa transmission zuwa distribution. Shi ma kadai ya isa business. Amma bisa sarƙaƙiya na gwamnati, ga wanda bai sani ba, tun 2019 Watan 9 a Septemba na je daɗin wannan aka gwada mini ga wuta, na tada injin, injin ya tashi, amma saboda sarƙaƙiya na mutanen gwamnati aka kasa a ɗauke shi a ɗora shi akan ainihin turken wuta na tarayya wanda kowa zai iya amfana da shi. Dole su kulle ne irin namu. An cewa a rashin sani kaza ta kwana kan dami, mu mun san damin ma mun gan shi muna kansa.
Allah kiyaye ka.
Amma an kiyaye. To, ni na san yana da capacity.
Allah
ma albarka.
Sarari kuma shi ke gudun doki. Saboda haka yanzu ba shi ba, duk wani mai dama ya zo mu haɗu da gwamnati. Mu kawo wuta, mu kawo ruwa, mu gyara asibiti, duk komai yanzu ya zama na jari hujja. Najeriya nan ƙasar jari hujja. Kar mu yaudari kanmu, amma sai an tsaya da gaske.
Eh, Alhaji ya riƙe mu amana. Allah ma albarka dan Yahaya.
Yara za su In an yi masana'antu, Aikin zuwa da Suke da shi.
Ga mu ga Laja. Ya riƙe matasan ka amana. Dan Yahaya mai Allah.
Sannan tattalin arziki zai ci gaba, sannan ƙasa za ta wadata. Saboda haka
Abba amanar gwamna. Eh, Alhaji ya riƙe mu amana. Allah ma albarka. Allah ma albarka.
Mun san laifuka inda suke, amma kwanan nan shugaban ƙasa da ya gabata shi ma Olusegun Obasanjo ya ce gaskiyar magana shine shugabancin Najeriya ya gaza wa ainihin biya wa Afirka bukatunta. Kuma mun gaza, ba mu kai ga duniya ta fahimce mu, ta ba mu matsayin mu da martabar mu da ya kamata mu samu. Saboda haka yana cikin shugabannin da suka fi daɗewa a jan Najeriya, amma tun da har ya iya duba baya, tuna, ya gani, ya faɗa. To, ba kukan kurciya ba ne ba kawai yanzu, wannan kukan burtu ne ba. Kukan burtu ne.
Laja na gwamna, lajan gwamna. Lafiya za a gama lajan gwamna.
Ba wani wanda zai zo ya gyara Najeriya na sai mu.
Baban Goje.
Mu ne ya kamata, kuma ba alhakin mutanen nan na ƙasa ba ne. Idan su suna da laifi, ni na ɗora kashi 75 na laifin na akan shugabanni. Dan an yi gyara a sama, dole ƙasa za ta
Dan Yahaya mai Allah. Eh, laja na dan Yahaya.
A haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Eh, laja amanar dan Yahaya. Eh, laja amanar dan Yahaya.
Allah ya albarkaci wannan masarauta, Allah kuma ya ansa bukatunmu. Sannan kuma muna fata al'umma za mu ci gaba da ba da haɗin kai, kuma muna fata mai martaba Allah zai ja kwana, Allah kuma ya ja kwana.